Na ga wa'ansu masu neman kwaɗayin zama shugabannin ƙasar Najeriya suna yawo gurin tsofaffin shugabanni domin kai ziyara, domin nuna cewar suna da kwaɗayin zama shugabannin ƙasar nan. Ba laifi suka yi ba, amma kullum a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya dole mu sanar da talaka, mu fuskantar da talaka halin da ƙasar nan take ciki. A iya fahimta ta, na duba na hanga cewar ƙasar nan wallahi ba matsalar shugaban ƙasa ba ce. Kuma yanzu in ɗan arewa zai zo yana zagaye In ɗan arewa zai zo yana zagaye cewar wai yanzu mulki ya dawo arewa ko zai zama shugaban ƙasa a arewa.
To, matsalar waye?
Kwana-kwanan nan shekara ɗaya mai girma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi shekara 8 dindi yana yi. Yanzu ɗan kudu ya karɓa shekara guda, har wani ɗan arewa ya zo yana magana cewa wai mulki ya dawo arewa ko kuma ya fito da kuɗinsa. Ya kamata mutane su gane matsalar Najeriya matsala ce ta gwamnonin jihohi 36 da munan jihar Kano. Misali, yanzu tun da shugaban kasa Ahmad Bola Tinubu ya zo da ɗan uwansa Kashi Shatima, babu wani wata da zai kare shugaban kasa bai ba kowace jiha grant ɗinta da na local government ba. Kaga a nan Kano duk wata sai shugaban gwamna ya karɓi grant Abba Gida Gida daga hannun gwamnatin tarayya, sai ya karɓi na portfolio local government. Sun ki saki local government ɗin, sun ki su ba local government. Ni a matsayina na karamar hukumar Ungogo ina tabbatar ma a lissafi a duk shekara gwamnatin tarayya tana ba iya local government ɗin Ungogo akalla biliyan 2. Kaga kenan duk wata sama da miliyan 200. Ina kuɗin suke? Gwamna ya sa a jihunsa, kuɗin rabano na jiha ya sa a jihunsa, grant na jiha ya sa a jihunsa, na portfolio local government a nan jihar Kano ya sa a jihunsa. Yanzu misali in akwai local government, wallahi tallahi talaka zai samu sauƙi. Wannan kwace-kwacen wayar da ake, wannan tashin hankalin da ake, yara ga su nan ba san daga ina suke ba, ba san inda za a samu sauƙi. Dalili ko shine yanzu chairman na karamar hukuma inda grant ɗinsa zai gina firamare a mazaɓinsa, zai gina ƙananan asibiti, wani irin primary health care ɗin nan, zai zo ya gudanar da ƙungiyoyi na aikin gayya, a ba su barika, a ba su tebura, a ba su kayan aiki domin su je su gyara magudanan ruwa, a daina samun yanayi na gurɓatawa harkar ruwa. Saboda haka kaga local government ita take da alhakin ta wannan, ta ɗauki ma'aikata temporary, ta ɗauki wa'anda za a dinga biyan su. Duk wannan, hatta masu gadi a asibitoci ƙananun na mazaɓu da ainihin makarantu na mazaɓu, duk haƙƙi ne na local government. Mun gani a baya lokacin Malam Ibrahim Shekarau duk an yi irin wannan, amma tun da Malam Ibrahim Shekarau ya tafi babu wata local government da zaka je ka zagaya akwai wata mazaɓa da aka yi aiki na miliyan 100 da zaka gan shi talaka zai iya amfana, babu shi. Saboda haka wannan matsalar ina tabbatarwa al'ummar Najeriya da jihar Kano, wallahi tallahi matsalar gwamnoni ce, ba matsalar shugaban ƙasa ba. Muna fatan cewar gwamnoninmu za su yadda. Kuma a nan gaba za mu gode wa mai girma Kawu Sumaila da Sanata Barau Jibrin Maliya domin ƙoƙarin da suke cewar gwamnatin tarayya ta dawo da haƙƙin local government hannunsu, a basu ta dare daga hannun local government. Allah ya tabbatar da wannan abu. Duk wannan gwamnan da baya son wannan abun, talaka kai mai addu'a Allah ya canja mana shi da gaggawa ta kowace hanya.